Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Cikin in'ina ta ce, Ina ganin tattago maganar aure ba tawa ba ce, kamar ta masu cikakken gata ce. Murmushi ya ce, ke kin raina gatan.
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya. Kashi na 14.
Ke kin raina gatan ki kenan? Girgiza masa kai ta ya gyara zamansa tare da zare glass na idanunsa, ya sanya nutsuwa sosai ya ce, idan ya kasance kuma Allah ya yi miki zaɓi, shin za ki karɓe shi ne ko kuwa sai kin samu gatan? Ba tare da kawo komai ba ta ce, zan karɓa Dad, sai dai. Ɗaga mata hannu ya ce, ok, yanzu idan Allah ya zaɓa miki ni, za ki karɓe ni ko na yi miki tsufa? Wata hargitsatsiyar razana Safiya ta yi har tana fatali da plate na abincin wajen. Miƙewa ta yi baya da sauri, idanunta na zarowa, ta buɗe baki za ta yi magana. Alhaji Halil ya miƙe ya tako gabanta, ya kai hannu zai riƙo hannunta, ta janye, ya yi murmushi tare da cewa, kafin zuwa na gare ki sai da na yi tunanin irin wannan yanayin, sai dai zuciyata tana ƙarfafa min gwiwa akan ƙudirina na alkhairi. Safiya, kina da hankali a zahiri, tun dawowata kike kara kaina a zuciyata, sai dai na kasa samun ƙwarin gwiwar tararki domin fallasa miki sirrin zuciyata. Na sani kina jin kamar ba zai yiwu ba saboda idanunki yana kallo miki irin tashin hankalin da uwar ɗakin ki za ta shiga idan ta samu wannan labarin. Amma ni a tunanina sai nake ganin tunda kun fahimci juna, zaman ku matsayi ɗaya ba zai ɗaga wa kowacen ku hankali ba, musamman Salima, tunda ta riga ta sani na faɗa mata tsayin zamana da ita shekara 19, ban taɓa jin ina muradin ƙara aure ba sai a ɗan kwanakin nan. Na tabbatar mata zan yi aure kuma ta amince tare da yi min fatan alkhairi. Tunda ya fara magana sai yanzu Safiya ta yi yunƙurin katse shi da cewa, ko da yake ka sanar da mom kana son ƙara aure, amma za ka ji kunyar sanar da ita wannan yasasshiyar gantalalliyar mara asalin da ta ba rayuwarta tallafi da kuɗinta da lokacinta, ita ne shaiɗan ke ƙawata maka ka mashe ta matsayin kishiyarta bayan ta gama gina ta. Dad, ina masifar ganin mutunci, daraja da ƙimar mutum mai masifar kamala da dattako irin ka. Domin girman Allah kada ka sake bari zuciya ta ayyana maka irin wannan gingimemiyar ɓarnar, domin aikata ta sake mai da rayuwata cikin kwandon lalacewa ne. Ji ta yi an rufe mata baki, ta sauke idanunta kan hannunsa, ya lumshe idanunsa ya ce, please ki daina irin waɗannan kalaman, ki zama jaruma wajen fuskantar duk abin da zai faru. Ni kam na yi niyyar aure don Allah kuma don ceto rayuwarki da ta ɗanki daga halin da za ta iya faɗawa a gaba. So duk ma meye zai faru sai dai ya faru. Hanya ya nufa zai fice daga ɗakin. Ta yi saurin taro shi, ta durƙusa gabansa ta ce, ka ceci rayuwata, wallahi tsaf mom za ta yi layya da nama na in dai a kanka ne. Bayan haka ni ma bana so, wallahi bana son ka. Ni uba na ɗauke ka, kada ka zama ɗaya cikin mutanen da ke son tabbatar min da duniyar yanzu don kai da neman mafitar kai aka sa a gaba. Don Allah kar ka zaɓi raba ni da tushen arzikin da nake ci, har ma da tagomashin gyaran rayuwa da yaƙar jahilci. Dad, ka yi min rai, ka ji ƙaina, ka bar ni na ci gaba da rayuwa a haka. Ni kam ban zaɓe ka ba. Rufe mata baki ya ce, ni na zaɓe ki. Ba da daɗewa ba komai zai kammala, idan kin so ya yiwu cikin sirri, idan kin so kuma ki yi kwakwazo. Ficewa ya daga ɗakin, Safiya ta zube ƙasa cikin mugun tashin hankali da ɗaurewar kai na rashin abin yi. Amjad ya tako gurinta ya zo ya shige jikinta yana wasa da jelar dogon gashinta da ke ta yaye shi. Kankame shi ta rushe da kuka cikin tausayin kai ta ce, ƙarshen zamana da su ya zo Amjad. Ina son zama da Dr. Salima amma mijinta ya sa takobi ya datse, dole na bar masu gidansu. Ita da yaron da baya fahimtar komai take wannan surutan. Ta ji wayarta ta yi motsi alamar an kira ta, ta miƙa hannu ta ɗauko lambar Dr. Salima ta gani, ai kuwa gabanta ya yi kwance ya faɗi, ta kasa ɗagawa har ta yanke, can kuma ta kira. Ta san ta ba ta ƙaunar ta yi ta kiran waya a ƙi ɗagawa, hakan ya sa ta ɗaga cikin dasasshiyar murya ta ce, hello mom. Da fara'a ta ce, ko nema na ba kya yi Safiya, ya gida da Amjad? A sanye kamar mara lafiya, hawaye na zubo mata ta ce, Amjad yana lafiya. Da sauri Dr. Salima ta ce, Ke, me yake samun ki? Na ji muryarki kamar ba daidai ba. Rushewa ta yi da kuka ba tare da ta iya cewa komai ba. Nan hankalin Dr. Salima ya tashi, ta ce, "Ya salam, Safiya, me hakan ne? Me matsalar ki da zaki ɗaga min hankali? Ko wani abin ya faru?" Girgiza kai ta yi. Mom ta ce, "Ki yi magana mana." Cikin sautin kuka ta ce, "Ba komai Mom, dan Allah." Shiru ta Dr. Salima ta ja numfashi ta ce, "Ki yi magana mana, ko kuma ki je ki faɗa wa ambassador. Na san zai samar miki mafita kafin na dawo." Kashe wayar ta yi cikin tausayawa kanta da Dr. Salima ta ɗauki yarda ta bata ta bawa mijinta ɗaukar ɗa da mahaifi take yi musu. Ashe shi kuma ba haka ya ɗauka ba, ya ɗauki wani abu daban a zuciyarsa. Haka ta ƙarasa yammacinta ba ta da wata walwala, komai yinsa take yi a dole. Da safe ma kasa fita falon ta yi kamar yadda aka saba a yi break. Wajajen 10:30 ta ji ana knocking, tunaninta ko Nani ce ta zo ɗaukar Amjad, shi ya sa ta miƙe ta buɗe, gabanta ya faɗi ganin Alhaji Halil. Ta yi saurin tura ƙofar, ya turo tare da shigowa ya ce, "Haba amaryata, ya da fushi haka? Ni ba fushinki da ɓoyenki ne zai dame ni ba, zama da yunwa." Amjad ne ya duro a gado ya ɗauke shi yana masa wasa ya ce, "Yaro na, yau anti bata kai ka ka gaishe ni ba, why?" Nuna Safiya Amjad ya yi, ta kawar da kai tare da tsugunnawa ta ce, "Ina kwana, Dad?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau, Allah ya albarka, a tashi a je a karya, zan fita. Me zan taho miki da shi?" Kawar da kai ta, jin ba maganar za ta yi ba ya sa shi aje Amjad ya ce, "Okay, kin bani zaɓi kenan, bye." Ita gaba ɗaya ma wani takaici yake bata in yana wani abu. Ya jima da fita sannan ta miƙe ta fito falon ta isa dining ɗin. Ta haɗa kunun gyaɗa da madara sosai, sai ƙosai da ya ji hanta da ƙwai. Ta zauna ta ci, duk santa da wannan cima yau kam bata iya cin ta kirki ba, ta ture ta koma ɗaki. Da yamma kuwa sai gashi da uwar siyayya niki-niki ya tura Nani ta kai mata. Bata yadda Nanin ta gane wani abu ba, ta karɓa ta ajiye tana fita ta yi ma ɗakin ta key, don dama Amjad ba gurin ta ya fiye kwana ba. Tana jin bayan isha ana ta taɓa ƙofa, ta lafe a gado ta ƙi motsa. Haka ya juya ya koma ɗakinsa. Ya ɗauki wayarsa ya kira layukanta duk a kashe. Ya yi ƙwafa, ya lura ita da gaske fa take yi, dole ya yi gaggawar yin abin da ya dace kafin ta jiƙa masa aiki. Washe gari duk nacinsa na son ganinta da magana da ita, ta ƙi yarda, ta ƙule ɗaki. Gashi baya son yin motsin da zai sa barorin gidan su gane abin da ke faruwa. Haka ya haƙura ya ƙyale ta. Da yamma Dr. Salima ta dawo, lokacin baya gida. Ita ma a ɗaki ta samu Safiya a kwance ta kafa hasilin idanu tana karanta wasiƙar jaki. Har ta zauna a gefenta bata sani ba sai da ta ɗora hannunta a goshinta ta ce, "Ko dai kewar Kumba ce ta saƙali ruhinki har kika zurma haka kwana biyu?" Ajiyar zuciya ta tashi zaune ta ce, "Sannu da dawowa Mom, ya hanya?" Numfasawa ta ce, "Gajiya da ita Safiya. Ina ambassador ya tafi?" Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Ni yau ban ma gan shi ba. Tun safe lokacin da na fito ya fice." Jinjina kai ta ce, "Ai na tura masa namba ƙanin Kumban da ke a Nijar don su yi magana da shi. Da ƙyar aka samu namba a gurin matar Malam mai almajirai. Shi malam ɗin ya rasu." Sosai Safiya ta koka wa mutuwar malam mai almajirai, ta yi masa fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Sannan ta karɓi nambar da aka ce mata an samo ta sa a wayarta, amma kiran duniya ba ta tafiya. Ta kalli Mom ta ce, "Nambar ba ta tafiya." Jinjina kai ta ce, "Haka ne, ni ma na kikkira ba ta tafiya. Shi yasa na turo wa ambassador, in bata shiga ba a je Nijar ɗin a bincika. An ɗan dai samu tudun dafa." Duk da damuwar da take ciki sai da ranta yayi haske, ta kwantar da kanta jikin Dr. Salima tana hawaye. Dakta ta ce, "Gaskiya bana son kuka, inda wani abu gara ki faɗa min Safiya. Iyakar sani na ba mu rage ki da komi ba. To me zai sa ki rinƙa neman ɗaukar damuwa kina ɗora wa ranki?" Yanda ta haƙiƙance tana faɗa sai ta ƙara ba ma Safiya tausayi. Matar tana gwada mata ƙauna, amma idan mijinta bai janye ƙudurinsa ba dole za su haƙura da juna. Za ta bar musu gidansu don tana ganin barin gidan shi zai fi alkhairi da abin da zai faru a gaba. Tabbas maza ba su da kara ko kunya akan duk abin da suka sanya a gabansu, gara wata kunyar da wata. Da ƙyar dakta ta samu ta ga Safiya ta saki ranta suka koma falon tana yi wa dakta tsifa. Dakta na bata labarin irin wadaƙar da aka yi a sunan tana ta murmushi. A haka ambassador ya zo ya ishe su, yana shigowa walwalar Safiya ta ɗauke. Shi kuma ganinsa a wannan yanayin ya sa shi jin wani hafi, ya zuba mata idanu a kaikaice ya zauna ya ce, "Gimbiya, kin dawo kenan." Murmushi dai ta ce, "Ka shiga busy da yawa, na yi ta kiran ka fa wayarka ba ta shiga." Shafa kansa ya ce, "Wallahi mun shiga meeting ne da shugaban ƙasa. Akwai yiwuwar zan bar Paris zan koma Germany."
Ranki shi daɗe, babu kulawa ta mom ake yi ko? A kunyace ta ce, "Sannu da shigowa, Dad." Numfashi da Salima ta yi ta ce, "Akwai abin da yake damun zuciyar Safiya ni kam. Ta ki faɗa min." Cire hularsa ya sanya hankacif ya share gumin da ke cikin sumarsa ya ce, "Za ta faɗa idan abin ya dame ta." Yana faɗin hakan ya tashi ya bar gurin. Ta bisa da lalataccen kallo tare da taɓe baki. Ta saki gashin Dr. Salima ta miƙe don ta san zai iya dawowa. Dakta ta ce, "Au, haka zaki bar ni da kai rabi da rabi?" Murmushin yaƙe ta ta ce, "Ki sallami Dad sai mu ƙarasa." Bata jira amsa ba ta shige ƙofar da za ta kai ta ɗakinta. Tana shiga ta ji wayarta na ringing, ta ɗauko, ganin lambar Sakina ta sa ta ɗagawa. Suka gaisa. Sakina ta ce, "Ina cikin damuwa, momin Amjad." Da mamaki ta ce, "Wace irin damuwa kuma?" Ajiyar zuciya ta ce, "Wata rasuwa aka yi a familin mijina, shine ranar Friday na tafi. Wallahi yana garin amma bai yarda mun haɗu ba. Da na takura wa haɗuwar mu saboda Allah ya sani ina feeling kasancewa da shi. Wai da na je nake nuna masa buƙatata sai ce min yayi shi fa tun da ya rasa Fiya ya rasa feeling na duk wata ƴa mace da ke duniya." Dam gaban Safiya ya ba da wani irin sauti ta ce, "Wace haka?" Cikin raunin murya Sakina ta ce, "Ban sani ba Safiya, ni dai na san ba auren soyayya muka yi da Maina ba. To amma kuma ban taɓa samun labarin ya taɓa soyayya da wata mace ba, bare in ce ko ita yake nufi." Gwaron numfashi Safiya ta sauke ta ce, "To ko aljana ta auri mijinki ne?" Sake kwantar da murya Sakina ta yi ta ce, "Idan har haka ne kuwa da aiki ja a gabana. Bana son rayuwar nan da nake yi, Safiya. Na yi tunanin daga lokacin da aka yi min aure komai zai wuce, zan fara rayuwa mai kyau mai tsafta, amma sai akasin haka. Mijina da kansa yake ce min ya san ina bin maza, shi ba haushi zai ji ba, dan ya sani dama duk abin da ya yi zai iya maimaituwa a kansa. Har ƙara bani dama yake yi ta naje na yi rayuwata kawai yadda zan ji daɗinta, na bar sa da ciwon da yake damun ruhinsa." Numfashi Safiya ta sauke ta ce, "Tab, kina rayuwa, Allah ya kyauta. Ni kam duniya da mutanen cikinta suna bani tsoro. Sakina, mazan da matan duk mun lalace, kowa abin da ya yi masa daɗi yake aikatawa. Babu mai yi wa wani tsawa. Sakina, kina cikin jarrabawa amma tawa ta fi taki. Idan mun haɗu gobe a school za mu tattauna. Wallahi idan ina hasaso irin abin da ke tunkaro ni gabana faɗuwa yake yi." Sallama suka yi kowacce jikinta a mace. Safiya ta zauna tana sakawa da warwarewa. Ta ɗan ji daɗi tana tunanin kamar dawowar Dr. Salima zai sa Ambassador Halil ya saurara mata, amma maimakon haka sai ta fuskanci shi lamarinsa gaba ma yake yi. Gashi Dr. Salima ta koma aiki a sabon asibitin da Ambassador ya buɗe mata a nan Lagos. Idan ta fita takan kai dare sosai bata dawo ba. Wannan ya ba mu Ambassador damar uzura rayuwarta. Shi kenan a turo mata saƙonnin soyayya da manyan kyaututtuka. Dan ranar za ta gama yankewa kanta hukunci. Dr. Salima ta tafi Maiduguri tun safe. Safiya take aiki da ke Asabar ce. Baya gida. Wajen ƙarfe 3 ta gama soya kajin da aka kawo ta zuba a fridge. Tana gyara jan nama ta ji wayarta ta buga alamar shigar alert. Share gumi ta ta ɗauki wayar ta duba, wani firgici ya shige ta ganin alert na First Bank. Manyan mikilai ne har naira miliyan 4.5 da sunan Halil Adam. Bata gama rarrabe da gaskiyar abin da ta gani ba, saƙo ya shigo wayar. Ta buɗe, jikinta na rawa ta fara karantawa kamar haka. Cikin sirri ba tare da wadda kike tsoro ko wani da za ta samu labari ta gurinsa ya sani ba. Safiya, na je na nemi dangin mahaifinki a ƙasar Nijar har mun gama magana game da aurenki. Gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura da misalin ƙarfe 2 na rana. So sakamakon abin sirri ne ba zan yi miki lefe ba, shi yasa na yanke shawarar turo miki waɗannan 'yan canjikan. Ƙila su yi miki amfani. Sadakinki kuwa goben zan bayar. Cili ta yi da wayar hannunta, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Kiransa ya shigo ta ƙi ɗagawa, ya kuma shigowa ta katse. Ta saɓi Amjad da ke shigowa kicin ɗin. Ta nufi ɗakinta hawaye na bin kuncinta. Ta kulle ƙofa tare da ɗaukar akwati ta fara zuba kayanta. Sai da ta cika ta tab da duk wani abin da ta san za ta buƙata sannan ta haɗa wa Amjad nasa. Ta ɗauki kayan ta fita ta sa a motarta. Ta kuwa yi sa'a babu mai gadin da ke yamma ce. Duk 'yan aikin gidan kowa yana can yana hutawa abinsa. Ta juya kenan za ta shiga ciki ta ji ana buɗe gate ɗin. Ta kalli gurin, ganin motar Ambassador Halil ya sa ta jin faɗuwar gabanta ta ƙaru. Ta shige ciki, tana shiga kuwa shi ma ya shigo. Har ɗaki ya bi ta tana latsa wayar ta zaune kan gado. Ya ce, "Baki ga saƙona ba ne?"
Ɗagowa ta yi ta yi masa wani ɗan iskan kallo ta kawar da kai. Sosai baya ƙaunar wannan kallon da take yi masa ya ce, "Kin gani kuma kin ga kirana." Sai yanzu ta gyara zama ta ce, "Na gani, wani abu kake so na ce?" Zuba mata idanu ya yi ta cikin madubin da ke idanunsa har kamar zai yi mata magana. Ya dai juya ya fice. Ta ja ƙaramin tsaki ta ce, "Ka yi da wata ba dai ni ba." Tashi ta yi ta zuge glass na window ta leƙa tana duba mai shiga da fita. Can wajen 5 ta ga yana zuba buhun goro a bayan motarsa. Ta yi murmushin takaici ta koma ta ɗauki biro da takarda ta fara rubutu kamar haka. Na so kasancewa da wannan ahali mai ɗimbin karamci da sanin darajar ɗan adam, sai dai kash, wata ƙaddara ta sawo kai mai wuyar ɗaukewa wacce za ta zama sanadin bari na cikinku don ɗorewar kwanciyar hankalinku. Ba na fatan na zama silar yankewar farin cikin wanda ya sanya rayuwata farin ciki. Ina son saka alkhairi da alkhairi, ba na fatan zamowa butulu da duniya za ta taru ta yi wa tofin alatsi ne. Mom, ina ta zagaye miki, na kasa fitowa na yi miki bayani a zahirce. Ba komai ne ya sa yanke hukuncin barin gidanku ba, sai kasancewar mijinki ya zaɓi hakan. Tun kwanaki masu dama da suka wuce, ya bayyana yana son na amince masa mu yi aure. Na ce masa ba zai taɓa yiwuwa ba. To na fahimci idan ban ɗauki matakin matsawa daga gare ku ba, abin da
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Labarina Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini wato Taskar Makaranci domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.